Magana ta ƙarshe da zan yi kira ne akan abin da ya shafi wasu 'yan bindiga da suke wa'annan yankunan da ake samun matsaloli. Yankin Birnin Gwari ita ce area mafi haɗari gaba ɗaya a jihar Kaduna, ko tana daga cikin area mafi haɗari a arewa, wanda Allah Subhanahu wa ta'ala ya kawo mana sauƙin abu. Da haka manya-manyan 'yan jaridu na duniya yanzu sukan taso su yi tattaki su zo don abin da ake faɗa musu da gaske ne su bincika. Da akwai program da aka sa a shafin mu, kusan documentary ne, wani gidan jarida ya ƙarfe 9:30 zai fara. Ina ganin mutane suna iya bi su kalla. A ƙarƙashin wannan akwai wasu gurare da suke ɗan fama da matsaloli wanda ya shafi ainihin wato Kauru da kuma Zakada. A Kauru Local Government akwai wani gari ana ce masa Zakada. Wasu daga cikin 'yan bindigan nan, lokacin da nake faɗa ma wasu, na ce mai lokacin da muka je Birnin Gwari muka zauna, kacalloli, kwamandoji, jagororinsu da ke yankin wanda muka zauna, wannan fa ba fa ina faɗa muku yara ba ne ko adadinsu, a'a, kwamandojin kawai sama da mutum 20, wanda kowa da yara a bayan shi, wanda aka zauna da su, wanda na yankin Giwa daban suna nan. To kuma san kowace area haka abin yake. In baka shiga abin ba, baka sanin girman fitinar da faɗinta da zurfinta, baka sani. Abin da za ka yi kira su zo lokaci ɗaya, kaga sama da mutum 1000 sun taru a gabanka. Kuma da abin da baka yi tunani ba, in jami'in tsaro yana riƙe da bindiga zai riƙe magazin guda kaza, wani in ya tashi kaga akwatin harsashin ma yake riƙewa ya taho da shi. To ya za ka yi? An faɗa muku, an ce muku yaƙi. To shine nake so in yi magana. Wannan ƙaramar hukumar a Kauru Local Government, Zakada, inda wannan abin ya faru, wayannan 'yan bindigan sun kai hari a wancan yankin, sun kashe mutum takwas, sun ɗauki mutum shida, mutum shida na asibiti, mutum biyar yana hannunsu. Kiran da nake zuwa gare su, su ji tsoron Allah, su tuba, su bari. Kun ga dai a cikin wayannan da aka ce an kashe ko an kama ko an jikkata akwai mata. Kun san a yaƙi ko da na musulunci ne wanda za ka yi Allah ya baka aljanna, taɓa mace da ƙaramin yaro da wanda bai ɗauki makami ba haramun ne. Kuma kullum muna faɗa muku, muna cewa in an maka abu, in za ka yi ramuwa, ramuwa tana da ma'auni biyu. Ma'auni na farko, wanda ya yi maka shi za ka wa, sannan in za ka yi masa bi misli, Allah ya ce in an maka karama ga wanda ba shi ya masa, sannan kuma baka yi bi misli ba, ka yi ta'addancin da kai ma ka keta dokar Allah. Kakka ɗauka ka ci bilis, in an je lahira babu abin da Allah Subhanahu wa ta'ala zai yi. To kiran da muke zuwa ga waɗannan 'yan bindiga da ke yankin Kauru Local Government, inda ake samun waɗannan matsalolin, lokaci yayi da ya kamata kuma ku ji tsoron Allah. Yadda ake zaunawa da mutane a warware matsaloli, ku yadda a zauna da ku a warware matsaloli, amma kar ku taɓa ɗauka cewa rigima ko yaƙi zai warware matsalar nan. Yanzu ga Isra'ila nan, ga Falasɗina nan, shekara nawa aka ɗauka daga bayan nan? Ba yaƙin ya kai shekara 1 da wasu watanni ba? Duk ƙarfinta na makami, daga ƙarshe da tana da fursunonin yaƙi da Hamas ta kama, da su kuma suka kama Falasɗinawa. Don Allah, yaƙi ya warware rigimar wajen ta iya karɓan mutanenta, ko sai da aka tsagaita wuta? Sai da aka tsagaita wuta. To wannan fa shine kullun idea da muke faɗa muku. In wa'ancan a mustawa ta duniya sun gane cewa ba kowane abu ba ne yaƙi zai warware matsalar su, kai da komai ma baka kerawa na makamin sai ka siyo a gurin su, to ya zaka zo kai wadare kanka ka ce kuma ka ɗauka wai yaƙi ne zai warware maka matsala? Wani yana zaune a gari saboda shi ba shi yake yaƙin nan ba. Shi yasa ni wallahi shawara ta, da malami da ɗan siyasa da ɗan boko, duk wanda ya matsa yaƙi yaƙi, wallahi a ɗauko shi a mai training, a bashi bindiga, ya shiga sahun wanda za su tafi yaƙin. Ni wallahi shine shawara ta, dan ba zai yiwu ba ka zo kana rura wutar sai an yaƙi, kai kana zaune a gida, saboda kai ba kai kake yin yaƙin ba. Wallahi ni ina ganin ya kamata wannan idea a duba ta. Duk wanda wallahi duk yadda mutum yake yazo yana rura wutan yaƙi yaƙi, Billahi allazi la ilaha illa huwa, abin da ya kamata kenan a zo a bashi bindigan, a training, shi ya jagoranci masu yaƙin don a kawo ƙarshen matsalar da shi. Amma in dai baka cikin masu yaƙin, ka zo kana rura wutar fitina sai an yaƙin, bayan masu yaƙin ma a mustawa ta duniya sun yadda cewa ba kowane mataki ba ne yaƙi ke warwarewa. An buga shekara ɗaya, an rusa gidaje, an rusa asibitoci, an kashe wanda za a kashe, amma daga ƙarshe da akwai mutanenta da aka kama, ta kama ba iya warware rigimar ba, dole sai da aka dawo teburin mai sulhu. Kuma ka duba ka gani, ɗan tsagaita wutan nan da aka yi, aka ce an ɗaga zuwa lokaci kaza, ai kowa ya ga yadda mutane a Gaza suke murna saboda an samu wannan zaman lafiyar. To in su ya zamanto can haka, to ina kuma ga mu nan? Ya ba za mu yi fatan abu duk hanyoyin da za a ba dan a samu al'umman mu ta zauna lafiya? To kiran da muke zuwa gare ku, ku duba ku ga area Birnin Gwari da wasu yankuna, zaman lafiyan da aka samu. Kuma wayanda suke jagororin fitinan nan ne da ɓannan nan a baya, ko da yanzu babu wani abu na arziki a hannunsu, wallahi sun yadda zaman lafiyan a haka ya fi musu alkhairi saboda waccan rayuwar. Saboda haka ba kowane mataki ba ne wannan yake ainihin wato warwarewa. Sannan kuma wayanda suke jagororin fitinan nan ne a duk inda suke, babban abin da ya kamata su dinga la'akari da su, mutum nawa ne suka mutu a wannan fitinar. Ko da kana da kyakkyawan niyya a zuciyarka, in ka mutu da ita da niyyar zaka bari, wannan kai da Allah ne. Mu ba za mu yi maka hukunci ba, dama mu ba masu hukunci ba ne. Amma ka bari da damar ka, al'umma ta ba da shaida ka bari, sannan Allah ya san cewa ka bari. Shaidar ta zama guda biyu ya fi shaidar ta zama guda nawa? Ya fi shaidar ta zama guda ɗaya. Yanzu akwai ɗaya daga cikinsu, in nan kudancin Kaduna ne, su 'yan kudancin Kaduna sun sani, akwai Malam Boka. Malam Boka na yi magana da shi ranar wata rana na shigo garin nan bayan sallar la'asar, bayan magariba aka kashe shi. Sannan akwai Kacalla Isa Dogo, 'yan kudancin Kaduna su sun sani, sun san yadda aka yi ya mutu. Ina Jos na yi magana da shi bayan sallar la'asar, shi ma bayan magariba ya mutu. To irin waɗannan abubuwan da ake samu a cikinku na wane yanzu a yi magana da shi an jima ya yi ya isa ya zama laƙad kana fi qasasihim ibratun li ulil albab. To mu abin da ba ma so a matsayin mu na masu karantarwa, riban mu shine a ce mutum yana abin da ba daidai ba, ya dawo ya gyara alaƙar sadawa da Allah subhanahu wata'ala, shine babban abin da muke fata zuwa gare shi. Kuma na san wannan saƙon da izinin Allah, waɗannan 'yan bindiga da ke yankin Kauru ɗin nan, wannan saƙon da izinin Allah zai je musu, da izinin Allah wannan saƙo zai je musu. Magana ta ƙarshe a ƙarƙashin wannan, mai girma gwamnan jihar Kaduna, Malam Sanata Malam Uba Sani, ya tashi duk abin da yake yi na ƙoƙari akan harkar tsaron nan, wallahi yana yi ba don komai ba, shine don duk inda ake fitinan nan yaga an zauna lafiya. Saboda kamar yadda na sha faɗa, ita matsalar tsaro ba da abin da ka sani ba ne. Akwai abin da yake da alaƙa da mutanen gari, akwai abin da bai da alaƙa da shi, kai da ka san shi, kai ka san shi kawai, shikenan kalas. So ina so mutane su sani cewa duk wani ɗan jihar Kaduna, wa bil khususi, wallahi mai girma gwamna yana da haƙƙi akan ku na ku tashi ku mai addu'a. Wannan matsalar yadda ya tasa ta gaba, yake shirin ɗaukan mata kowane irin mataki a matsayinsa na mai jiha, kuma aka samu haɗin kai da gwamnatin tarayya don kawo ƙarshen matsalar nan. Wajibi ne ga mutane wallahi su tashi su yi masa addu'a akan wannan matsalar. Tunda yanzu kaga firar da aka yi da wani abin nan gwari ya faɗa, sai ka ga mutum ɗaya idan ana zaune lafiya yana iya noman biliyan 1. Mutum ɗaya sai a ce yana iya noma abin da ya shafi abinci na biliyan 1. Yanzu kuma yankin Kaurin nan da ina da ina ne, kowa ya san yadda wannan matsalar ta tsaro ta ba da gudunmawa don shigar mutane matsala ta fuskar abinci. Saboda me? An zo an tara gari, su mutanenmu an ce ba Fulatani ba zai shigo ba, shi kuma ya koma ya tara daji, ya ce ba wanda zai shiga, an yi kikikaka an tsaya. Kaga an yi wawan ko? To wannan sai ta taimaka al'amura sun rikice. To tunda ba noma ake yi ba, wanda kuma dama da yawan mutane ko wanda ba dogara suka yi ba da cewa suna jiran gwamnati ta yi musu wani abu, a ta irin wannan hanyar kowa yana da abin da zai yi, me zai yi. Saboda haka mai girma gwamnan jihar Kaduna, Wannan matsalar tana daga cikin matsalolin da ya bata muhimmanci, wa bil khususi 'yan jihar Kaduna musamman. Na faɗa, ɗabi'ar mu shine sharri muka fi yaɗawa sama da alkhairi. Yanzu yadda yake ƙoƙarin wajen matsalar nan sai ya kawo ƙarshen ta, da yake alkhairi ne zaka ga ba kowa ke sanin me ma ake yi ba. Amma yau da kuskure da yanzu kowa ana nan ana ta yaɗawa, ana nan ana ta yaɗa kuskuren. To wannan tunda aiki ne na alkhairi, yana daga cikin haƙƙin da shugabanni suke da shi akan mutane yi musu addu'a ta kirki. Mu ji tsoron Allah. Sannan wanda ba ɗan jihar Kaduna ba ne, yana wata jihar, in dai yana musulmi ne, to ya sani daga cikin haƙƙin da shugabannin nan suke da shi akan wannan matsalar shine yi musu addu'a. Mu fa yanzu ba wani maganan wani ci gaba ake ba, a'a, magana ce ma yanzu ake ya ma za a yankin mu ya zauna lafiya ba. Ita ce ma maganar da muke ba. So da duk abin da zaka gina na ci gaban al'umma na harkar ilimi ko kasuwanci, dan Allah in ba zaman lafiya za ya dore. Da haka muna roƙon Allah, za mu yi addu'a da lafazin da Annabi ya ce in an yi Allah yana karɓa kuma yana biyan buƙata, shine: Allahumma inni as'aluka bi anna lakal hamdu la ilaha illa anta wahdaka la sharika laka al-mannanu ya badi as-samawati wal ardi ya zal jalali wal ikram ya hayyu ya qayyum ya hayyu ya qayyum ya hayyu ya qayyum. Muna roƙon Allah ya taimaki gwamnatin jihar Kaduna akan wannan abu. Allah ya yi riko da hannunta, Allah ya yi mata jagoranci. Wanda suke ƙoƙarin tsayawa su bata matsala, Allah ka yi maganin su. Allah ka zaunar da jihar nan lafiya. Allah ka zaunar da jihar nan lafiya. Wayannan matsaloli na tsaro muna roƙon Allah ka nuna mana ƙarshen su. Allah ya kawo mana ƙarshen su. Duk inda aka fara samun sulhun nan al'umma ta zauna lafiya, Allah ka sa wannan abin ya tabbata ya ɗore. Wayanda suke da hannu wajen ƙoƙarin kawo ma abin nan cikas, Allah ka yi mana maganin su dan al'umma ta zauna lafiya. Wa bi hadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.